Bismillahirrahmanirrahim. Ƙalubale na kashi na 10. Bayan an rarraba booklets ɗin da question papers, hall ɗin ya ɗauki shiru, kowa ya duƙufa don yin abin da ya kawo sa. Hannu Widad ta ɗaga, wanda tsakaninta da su Dina mutum uku ne. Invigilator ɗin da ta jawo hankali ne ya zo gurin don son jin menene yake faruwa. Da mamakin kowa sai cewa ta yi, "Sir, exam malpractice abu ne mara kyau, right?" "Yes," invigilator ɗin ya bata ansa yana mai kallon ta. Ƙasa ta yi da kanta kamar munafuka ta ce, "Sir, ba na son na yi haka, amma zan yi saboda ƙawata." Nuna Dina ta ce, "Sir, tana kwafan ansa. Na ja mata kunne amma akan ta yadda ansan da ta rubuta a paper, amma ta ƙi, sai kwafa take yi." Buɗe baki Dina ta jin abin da Widad ke faɗa. Ba ma ita kaɗai ba, gaba ɗaya kowa sai da ya juya yana kallon Widad da mamaki. Kafin kowa ya kallon sa ya koma kan Dina. "Why are you doing this, Widad Sultan, for God's sake? Don't you get tired?" Din da ke gefen ta ya faɗa yana mai jin tsanar Widad. Murguɗa baki ta ce, "Idan ba a yarda da ni ba, a caje ta mana." A hankali hall ɗin ya fara ɗaukar hayaniya, wanda hakan ya jawo hankalin sauran malaman. Jikin Binyamin yana zaune ya bashi wani abu is not okay. Kai tsaye tattara takaddun da yake dubawa ya nufi hall ɗin. Idanunsa ne suka sauka kan Dina, wadda idanunta suke na rai na rai. Tunda aka fara abun, Azad bai ce komai ba. Ya daidai na rubutun da yake, hankalinsa kuma yana kan Widad, wadda ta bashi mamaki matuƙa, dan bai taɓa zaton za ta aikata haka ma Dina ba. Miss Afia aka umarta da ta caje ta. Kuka Dina ta sa tana mai jin abin yana huda mata zuciya. Ta san she's innocent, sannan idan za a caje ta sau 100 babu abin da za a gani a cikinta. Amma wannan kaɗai aka bar ta da shi ba ƙaramin abu bane ba, musamman idan ta juya ta ga yadda Binyamin ke kallonta. Tsaf aka duba ta, amma ba a ga komai jikinta ba. Cikin desk ɗinta aka buɗe, wanda tunda ta shigo bata wani tsaya duba sa ba a tsanake, dan ta san she's pure. Ga mamakinta sai ta ga an fito da papers wanda ke ɗauke da satar amsa. La student ɗin da ke cikin hall ɗin suka ɗauka. Hannu Dina ta sa ta rufe baki, musamman da external investigators suka hau kanta suna tambayan wannan ɗin menene. Kada kai ta fara tana cewa, "It's not mine, I swear, I don't know about this, sir. Trust me, I don't even know how it got here." Benjamin ne ya taka don zuwa gurin, amma kafin ya kai ga ƙarasawa ya yi wata magana ya tsinci muryar Azad yana faɗin, "Nawa ne, ni na ajiye." Riƙonsa Abubakar da ke bayan sai ya ce, "Don't be foolish, man." Ƙwace hannunsa ya ce, "Ni na ajiye, sir." Hankalinsu ne koma kansa ana tambayansa dalilin da ya sa ya ajiye mata cikin desk. Sniffing ya ce, "Sir, saboda bana son ta, kuma ina son na lalata mata rayuwa." ‘Yan dariya macen cikinsu ta ce, "So me yasa za ka yi wasa da chance ɗinka? Why are you confessing now?" "Because I've changed my mind. I don't want to punish her this way." "He's lying, ma'am, ba shi ya ajiye ba," Widad ta faɗa zuciyar ta fal tsoro. Wani irin kallo Azad ya mata ya ce, "To ke kika ajiye kenan?" Shiru ta yi bata kuma cewa komai ba. Kallonsa ya mayar kan investigators ɗin ya ce, "Ni ne na ajiye, sannan na shirya karɓan dukkan punishment ɗin. In fact, even if it takes me another year, I'm ready. I don't regret my actions." Wani kuka Dina ta sa tana mai kallon sa. Ta san ba ita ta shiga da shi ba, sannan ta san ba Azad bane ba, Widad ne, me yasa yake haka? Ko ba a ce mata Widad bace ba, ta san ita ce. Invigilator ɗin da Widad ta ce Madina ta shiga da satar amsan ya kalli Widad ya ce, "Why did you lie then?" Ƙasa ta yi da kai ta ce, "Sir, I'm sorry, ban san Dina bata shiga da paper ɗin ba. Ban san tayar ɗin ba, ban san tayar a waje ba. A naga kamar tana buɗe desk locker ɗinta, so I thought tana cheating ne. Amma ban san Azad ne ya sa mata a ciki ba." Wani irin kallo Dina ta bi Widad da shi tana mai jin kamar ta yi kukan kura ta shaƙe ta. Riƙo hannun Azad Dina ta ce, "Azad, don't do this to yourself, dan Allah." Jiya ta tana mai cewa invigilator ɗin, "Sir, I did it, nawa ne sir, ba nashi bane ba." Fiske hannunsa ya ce, "Sir, I confessed, right? So what are you waiting for? Take me to the board." Ba su ƙara cewa komai ba, suka ta sakiyarsa gaba, suka fita da shi. Daga abin nan Binyamin na tsaye bai ce komai ba, illa shock da ya shiga na saurin magana da Azad ya yi, wanda da a ce bai magana ba, ya san yadda zai iya gyara abin, but a yanzu kam Azad ya riga ya gama yin fuck up. Gaba ɗaya jikin Widad ya mutu, ga wani da na sani da ta shiga na abin da ta aikata, wanda ta so Dina ya kama, amma sai gashi ya kama kanta. Haka nan Dina ta yi submitting paper da iya abin da ta rubuta, dan ba ta tunanin za ta iya ƙarasawa. Tsaye ta yi a bakin babban board office ɗin tana mai son ta ga fitowan koda mutum ɗaya ne. Azad ne ya fara fitowa. Da saurinta ta tare sa, fuskansa babu yabo babu fallasa ya ce mata komai zai zama daidai.
Ni za a iya cewa na sake exam next year sanin wane ne ni, amma ke fa, they would consider you. Ƙarshe ma su ce ba za ki sake rubutawa a nan ba. So kar ki damu, I'm fine. Hawayen da take neman ɓoyewa ne suka zubo. Cikin ita wata irin muryar karya ta ce, "Azad, I swear ba ni bace na shiga da abin nan. You shouldn't have said kai ne. Ka sani na sani Widad is behind this. Why are you doing this? Are you doing this for her? Don't you get it? Kana ruining kanka ne." Kallonta ya da wani irin kallo jin ta ce yayi ne saboda Widad. "Ban yi ba saboda Widi Dina. I did this for you saboda Widad babu abin da zai same ta. And idan har da ita ne, you are not going to get out of this. Ba zan iya jurewa ba. This is how much I love you. Zan iya manta kaina saboda ke. Last abin da zaki min shine ki mai da hankali ki jarabawanki." Yana kai ƙarshen zancensa ya wuce gurin ya bar ta. Sabs wadda ke zuci zucin ta gama paper ta fito ne ta tako zuwa ga Dina da sassarfa. Dina na ganin ta ta saka wani irin kuka ta faɗa jikinta tana mai faɗin, "Sabs, your sister is evil. I mean, how could she?" Rike ta Sabs sai tana mai shafa bayanta cikin sigar lallashi. Kasancewar ba hall ɗaya suke exam ba, yasa sai da labari aka kawo musu. Raba jikinsu Dina ta kalli Sabs ta ce, "Sabs, ki zo ki raka ni gidan su Widad, ina son na ga iyayenta." Riƙo ta Sabs sai ta ce, "Me za ki je kuma ki yi gidan su Widad?" "Zan je ne na kai ƙararta." Di tsayawa ta yi amma bata juyo ba, don kunyarsa take ji sosai. Ta san yanzu shi ma ya tunanin ita ce Azad ya ɗauke ma laifin. Takowa ya ganin bata juyo ba. Kallon Sabrina ya ce, "Sabrina, bari na ɗan ari ƙawarki." Nervously Sabrina ta ce masa to, ta bar gurin. "Let's go," shine abin da ya ce da ita. Juyawa ta cikin shagwabar da bata san ma tana da ita ba. Ta ce, Ni ba inda za ni." Licking lips ɗinsa ya ce, "Trust me, idan baki zo ba zan ɗauke ki cak, na san baki san wani cece kuce ɗin." Jin abin da ya ce kuma ta san zai iya yasa ta ce, "To, mu je." Gaba ya tana biye da shi a baya. Zama ya akan couch ɗin da ke ofis ɗinsa ya kalle ta ya ce, "Tura kofan ki zo ki zauna." Bata musa musu ba ta tura kofan ta dawo ta zauna nesa da shi. Ganin irin kallon ta ɗin da yake nesa ta juya masa baya. Tana mai jin kwalla na bi mata kunci kafin ta ce, "Ni ba ni na shiga da shi ba, kake kallo na kamar ni ce na yi ba daidai ba. Ni wallahi ba ni na shiga da shi ba. Widad ne ta fara maganar satan amsa. An ta ce wai ta gani da shi har tana faɗa min kar na shiga da shi, wai na shiga da shi, which I don't know lokacin da muka fara wannan shirin." "Okay, juyo ki kalle ni." Juyowa ta yi. Rike hannunta ya ce, "I trust you with my life, Dina. Na san ba za ki taɓa aikata hakan ba. Amma Widad ta tsira ne saboda ba mu da hujja, but trust me, Azad zai dawo ya rubuta paper tare da ku, everything will be okay." Faɗaɗa murmushinta ta ce, "Thank you very much. Idan Azad ya missing shekarar nan ba zan taɓa yafe makaina ba." "Okay, ya isa, goge hawayenki. Yanzu Azad zai dawo makaranta. Grandpa ne kawai zai stepping in wanda magana ɗaya everything will be settled." Kamar yadda Binyamin ya assuring ɗinta haka kuwa ya faru. Domin washe garin ranar Azad ya zo don ci gaba da fifansa. Ranar daɗi kamar zai cinye Dina. Widad kuwa ita ma daɗin ne yake fama da ita. Allah Allah take a gama paper ta keɓe da shi ta yi magana da shi. Kamar yadda take buƙata kuwa suna gama paper ta bisa a baya. Juyowa ya kalle ta yana mai haɗa ransa kana ya ce, "Lafiya?" Ƙasa sai da kanta ta ce, "Ina son mu yi magana ne." "Okay," ya faɗa yana mai riƙe ƙugunsa. "Ina jinki." Ƙasa ta kuma yi da idanta musamman da ta ga Dina na ƙarasowa gurin. "Privacy please, Azad." Cike da ɓacin rai ya ce, "Idan za ki magana ki yi a nan ki yi, ina sauraron ki, bana son ɓata lokaci." Ganin da gaske yake yasa ta ce, "I'm sorry." Yar dariya ya ta rainin wayo kana ya ce, "Widi, ya sorry? Sorry for what? Sorry for trying to frame Dina or what?" Nuna ta yi da yatsa ya ce, "This will be the last time I warn you. Ta wallahi tallahi Widi, zan miki abin da baki tsammani akan Dina. Sakariya shashasha wadda bata san inda yake mata ciwo ba, mara tarbiyya kawai." A fusace zuya zai bar gurin. Tsaye tare da Dina wadda ke kallon Widad kamar idanunta ya tsaga ta kirjinta. "Sabs, ja Dina ku tafi," ya faɗa yana mai tsare Sabrina da ido, wadda a dole ta ja hannun Dina suka bar gurin. Wani irin bakin ciki ne ya turnike Widad. Benazir ce ta ƙaraso tana mai faɗin, "Babe." Wata irin tsawa Widad ta buga musu kana ta ce, "Ya all shook pissed up." Cikin kwanciyar hankali suka gama paper ɗinsu, wanda Dina ta bada dukkan ƙoƙarinta da karatunta akan jarabawan, saboda so take a cikin mintuna 5 ɗin da za a ba wa mutane biyar da za a ba ma scholarship ta zama a ciki. Alaƙar da ke tsakanin Dina da Azad a gurin ta pure abota ne, inda take ji a ranta za ta iya yin komai saboda shi. In dai akan abin da ya shafi alaƙar su ne ta abota. Ta daina damuwa kwata-kwata da irin yadda yake haukan cewa yana son ta. Ta yadda wata rana zai gane gaskiya.
Ba ta tunanin akwai space ɗin da za ta saka wani, musamman da yake a kanta ta fara sanin menene soyayya. Sun yi akan za su haɗu domin tattauna magana mai muhimmanci. Ta riga kowa tashi a ɗakin su saboda yau tana son kar mami ta sa mata ido. Da haka kai tsaye sashen su Azad ta je don kama ma mahaifiyarta aiki, wadda ba wani yawa bane ba, tun da weekend dama ba gidan suke breakfast ba. A tsanake ta gama 'yan share-sharenta da goge-goge na main parlour, kana ta shiga kicin don wanke dishes. Tana kan wankewa ta tsinci muryar Azad yana mai faɗin, "Good morning, Angel." Ta tsorata, amma sai ta kamar bata ji sa ba. Gorar ruwa ya ɗauko a firij ya sha rabi ya mayar, kana ya dawo saitin inda take. Ya ɗane kan gefen sink ɗin ya ce, "Matar Azad, ina ta miki magana kina ji kin mun banza." Ɗauko idanu ta ta kalle sa. Lokaci ɗaya kuma ta saurin ɗauke kai duba da yanayin da ta gansa na rashin riga. "Ka tashi ka ji ka sa riganka," ta faɗa tana mai kawar da kanta. Taɓa baki ya ce, "Last I remember, pants ɗin da ke jikina dogo ne, and yes, get used to seeing me half naked, 'cause last abin da na tsana shine mu'amala da riga." Ada sosan wanke-wanken ta ta maido da kallon ta gare sa. Ta ce, "Azad, I love Benjamin and nothing can change this. I don't want to lose a friend. Dan Allah ka daina wannan abubuwan for our sake." Maganan tana son Benjamin ya masa zafi. Amma sai ya danne ya ce, "It doesn't matter who you love. Love to your heart content, amma ki sani ba ki da mijin da ya wuce Azad." Gyaran muryan da aka yi ne ya hana Dina maganan da take niyan yi. Mubarak ne ya shigo ya buɗe firiji, ɗauko sauran ruwan da Azad ya rage. Ya shanye kafin ya kalli Dina ya ce, "Dina, I want coffee." "The fuck, kana hauka ne?" Azad ya hayayyako masa. Tare sa ta hanyar faɗin, "Azad, aikina ne, don't get in between my work. Idan ni ban yi ba, mami za ta yi, and that's my reality." Kan coffee machine ta nufa don haɗa ma Mubarak coffee wanda ya fita already a kicin ɗin. Tana gamawa ta fice ta bar Azad zaune, wanda tana fita ya bi bayanta yana faɗin, don ubansa ba zai iya zuwa ya haɗa da kansa ba? This should be the last time da zaka sake mata magana a haka. Idan ba haka ba, wallahi sai na ci maka mutunci. What a rude boy. Fu ya wuce ya bar gurin. Kallon Mubarak ta ce, "Ka yi haƙuri Mubarak, kar ka biye sa." Sipping coffee ɗin Mubarak ya ce, "Ki yi haƙuri Dina, I don't mean to sound rude. It's okay, ka ji, kar ka damu. Kana buƙatar wani abu ne?" Kada kai yayi alamun a'a. Da haka ta bar sashen ta tafi nasu don ta haɗa musu abin kare. Ko da ta je ta tarar da mami da mama Kaltu zaune suna shan tea da soyayyen doya. Zama ta ce, "La shine ba ku jira ni ba?" Ya dariya mama Kaltu ta ce, "To tsofaffi ina za su wani iya jiran ki? Mu kan dai mun riga mun cinye, ga naki can." Zama ta jawo kulan da nata ke ciki, kana ta haɗa tea. Kasuwa mami da mama Kaltu suka tafi, inda hakan ya mata daɗi sosai. Suna fita ta shiga ta yi wanka don yin 'yar ƙaramar kwalliya. Ta ɗauko doguwar rigarta ta atamfa ta saka. Kana ta ɗauko jilbab ɗinta sky blue ta saka, wanda sosai ya ɗauki fatar ta. Dan ƙamshi take mai sanyi wanda sai ka matso dab da ita zaka ji sha. Ƙarasawa ta yi a waya, kirasa ta yi a waya amma ya ki ɗauka. Nan dama sabonsa kenan. Zai saka mata kati amma idan ta kira ba zai ɗauka ba. Yana kira ta ce masa, "Ina zan ganka?" "Regular place di, don Allah ki sauri dan ni already ina gurin." Murmushi ta kamar yana ganin ta, kana ta ce, "Ka kwantar da hankalinka sarki na, gani nan zuwa." Saurin kashe wayan ta idan abin da ta ce wanda ya bar sa cikin jin daɗi. Zaune ta tarar da shi yana danne-danne a wayansa, da yake ta bayansa ta biyo bai ji zuwanta ba, sai magananta inda take faɗin, "Mai baby yake yi ne haka ya nutsu?" Ciye kamar ya jawo ta ya rungume jikinsa ko zai ji sassaucin ƙaunarta wadda ke neman zauta shi. Kashe wayan ya ce, "Bebinki yana tunaninki ne, shi sa ya nutsu haka." Zama ta yi a kujeran da ke kallonsa ta gaida sa cikin ladabi, wanda yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara kwaɗaita masa alaƙarsa da Dina. Komai da ya dangance ta mai kyau da tsari ne. "Dina, a bari ya huce shi ke kawo rabon wani. Ni kuma rabon nan bana so ya zama na wani, rabon ki nawa ne Dina. Result ɗinku yana nan fitowa and I'm positive zai yi kyau. A university za ki shiga after that, so please Dina, ina son na mallake ki kafin nan. Kin shirya?" Ƙasa ta yi da kanta. Licking lips ɗinsa ya ce, "Dina, na san kina jin tsoro, but amincewarki kawai nake nema, kuma I will fight for us. Zan ma Amina magana, sannan na yi ma mami, which I believe komai zai zo da sauƙi. Na amince," ta faɗa tana mai sunar da kai cike da kunya. Jiya kamar an sa shi a aljanna. "Yes," ya faɗa. "I love you so much Dina, and na miki alƙawarin I will be there for you in health or in sickness, in wealth or in poorness. Ba za ki taɓa dana sanin zaɓi na ba." Kallonsa ta yi a karo na farko ta ce, "Ni marainiya ce. Sannan kamar yadda na baka labari na kwanaki, yanzu bani da kowa sai mami na. Dan Allah kar ka yi ka sa na yi abin da zan yi kuka da kaina.
Ni dai na yarda da kai fiye da kaina. Daɗi ya ji da ya ji ta bakinta. Karki damu Dina. Biliya will always be there for you. Ƙasa sai da kai tana dariya jin Biliyan da ya ce. Da haka ita ma cikin sigar tsokana ta ce, "Shikenan yaya Biliya na ɗan mai ƙarfi." To masu sauraro, a nan za mu kwana, ku kasance da ni a kashi na gaba, mu kwana lafiya.